الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau 13 daidai ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijira daga Makka zuwa Madina, hijirar da ta zamanto dalilin wato ciruwar tutar musulunci zuwa ga dukkanin sassanni na duniya. Kuma 13 dai ga watan Maris ko watan March, wanda shi watan March asalin shi shine wata na farko a asali a tsohuwar kalandar da suke kira RRC, Roman Republican Calendar. Daga baya ne a cikin lissafin Papa Roma Gregory, March ya koma wata na uku, Janairu ya koma na farko. Sun ce wai shine Allahn farkon rayuwa, February, haka dai sunayen gumaka. To mu je, ba ina ba da lissafin ba ne kawai dai don kullum mu rinka jin wannan, saboda ka ɗaga naka, wanda ba naka ba ka tafi da shi bisa larura kawai. To shikenan, 13 ga watan Maris ko watan March, wanda shine na farko a tsohuwar kalanda, daga baya koma na uku kamar da na faɗa. 2025, bisa la'akari da wai shekara haihuwar Annabi Isa, wanda bai inganta an haife shi 25 ga watan Disamba. Wannan mun sha magana a kai, ƙirƙira ce kawai na wasu da suka cusa saboda canza asalin addinin da Annabi Isa ya kawo. Allah ji kan Ibn al-Qayyim, yana cewa a littafi, wato ya littafi mai suna wato Alqawlu Sahih liman baddala din al-Masih. Ka gani, kuma almajirinsa Ibn al-Qayyim a cikin waƙoƙin shi masu kyau yana cewa: "A'ubbad al-Masih, lana su'alun nuridu jawabahu mimman wa'ahu", har ƙarshen abin da ya faɗa. Shikenan, wannan kwanan watan kawai nake magana akai. Za mu je ga tambayoyin da muke da su, sannan kuma mu je ga abin da ya sauka. Allah datar da mu. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam. Ni matafi, to lokacin ramawan ma ina cikin tafiya din. Kenan ba zan yi ba kenan? Sai kaga kawai in ka samu dama kai azumin a cikin tafiya, in ka samu dama ka ci gwargwadon halin da ka samu kanka. Tunda ya halatta kana tafiya kai azumi. In ba haka ba za ka gamu da wancan matsala, ba kai ba azumi kenan, kuma wannan mushkila ce babba ga ainihin ɗan adam. Allah ya sa an fahimci wannan amsa da kyau. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Wa iyyakum.
Allah kuma biya buƙata. Amin. Yake cewa malam, shin akwai sujudar rafkanwa a salloli na tarawihi? Idan akwai, yaya za a yi su?
To ai ita sujuda ta rafkanuwa ana yin ta ne saboda matsala da aka samu a sallah ta ƙari ko ta rage. To kuma an yi ne saboda a gyara sallar dan kwalmaɗa sallar ta miƙe. Kuma Allah ake nufi da karɓi haka. To daga wannan mahangar ba za ka bambanta sallar farilla da kuma nafila ba. Yadda za ka yi can Allah ya gyara maka, ita ma nafila haka za ka yi. Saboda haka ko da a sallah ce ta ainihin tarawih aka samu rafkanuwa, liman zai yi mana. Misali, ya kamata ya zauna bayan raka'a biyu, sai bai zauna bai miƙe. Me kenan ya yi ƙari, domin dole lokacin da ya rage in ya miƙe za a gaya mai kuma zai dawo. Kaga akwai samfuri, akwai sura na ya rage ya yi ƙari. To in wannan ne ko kaga abin da zai yi sai ya yi sujuda. Sujudan nan ko ƙabli kai ko ba'adi duk ɗaya ne. Fuqaha na cewa wa man zada wa naqasa sada qabla salah, kaga kowanne kai ya halatta. Dan haka amsar da ina jaddadawa, ya halatta kai sujuda ko da a cikin sallar tarawih ne da kake yi, domin makasudin abin da ake sallah ta gyaru, wanda ake mai ibada shine Allah. To babu dalilin kararrabe tsakanin sallar farilla da kuma sallar ta nafila. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq.
Ya ce bayan ya idar da sallar wannan sallar ko sai in ya gama tarawih.
A idan misali a raka'a ba sallar dare biyu ba ne ko raka'a huɗu, to sai zamanto a raka'a hudun da za ka yi, mu dai kaga muna sallar tarawih raka'a takwas ne.
Na'am.
Mai wutiri raka'a uku, 11, saboda hadisin na Aisha. Wannan muka fi riko da shi, amma kuma kada wannan ya ba mutum dama ya ringa jan surori kawai gajejjeru ɗan kaɗan, misali a ce daga alamtara kaifa kullum zuwa nasi sallar shi kenan misali, saboda ya samu ya gaggawa. To idan raka'a hudun nan ne za ka yi, idan har rafkanuwa ta same ka, za ka yi sujuda mana. Me dalilin ka ce sai ka bari sai an ƙara sallah tukun? A daidai gaɓar za ka yi, in limamin ka ne ya yi, ku yi masa tasbihi, a yi sujuda tare da ku. Shine abin da nake cewa, Allah ya sa an gane. Na'am.
Assalamu alaikum wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yace malam, Allah ya taimake ka.
Wa iyyakum, wa iyyakum.
Ga wata matsala. Yace wani ne ya zo neman aure, har aka kai ga a ɗaura auren. Aka ɗaura aure, a sai bayi da lafiya. Daga baya sai ita matar ta yi kuka. Ta kai koke wajen iyayenta, sai iyayenta suka tambayi iyayenta, sai suka tabbatar da cewa ba shi da lafiya. Daga ƙarshe sai ya sake ta. Shi malam, za ta yi idda?
Fahimtar mu da ba shi da lafiya, ba shi da iko na yayi kwanciyar aure da ita. Ai ban fahimtar kenan. Ba rashin lafiyar mura ko zuba shi ake nufi ba. To ai shi sa tun farko kada a yi rufa-rufa. Abu ne muhimmi, yani a je a binciki komai. Wannan tsarin da aka zo da shi a zamani, a je a yi test HIV da menene menene genotype, wannan yana da kyau a fahimtar mu. Saboda da can in ba a yi to ai zamani bai kai ga a yi ba, yanzu kuma an riga an sani. Ka gane ko? Saboda ba daidai ba ne in mutum ya san cewa lallai ba shi da lafiyar da ake buƙata wajen samar da haihuwa, Allah ne ke bayarwa, to kada mutum ya ɓoye don kar a cuci 'yar mutane. To har aka waye gari aka zo kuma aka yi auren, ba abin da ya shiga tsakaninsu, ya sake ta, babu idda a kanta. Famalakum alaihinna min tatduna amma umatti'uhun, sai ka ce to ga wannan kuɗi ba wanda ya santa a matsayin ainihin mace matar aure. Shi kuma sai ta addu'a, Allah ya ba shi lafiya.
Allah ya ƙara lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Malam, menene hukuncin wanda waswasi ya aure shi, ya yi alwala ya koma, ya yi alwala ya koma, ya ji?
Tunda ya aure shi, shi ma sai ya sake shi. Ai magana ta ƙare ai. Malam ya ce wal muwaswisu yatruku al waswasa fi qalbi. Mai waswasi yayi wurgi da shi. Wani lokaci shedan ne yake sa waswasi. Wallahi ina da wata ɗaliba da tace malam sau 10 ne ke sake alwala. In na yi sai in ji ban yi. To ai wannan kina wahalar da kanki bayar Allah. Ai shedan ne ai. Sai zuciya ke gaya maka kai ta warware. Wanda ce ba ta warware ba, me ya kamata kai? Ai kana yin sallah ka yi wuf ka shiga banɗaki ka kama ruwa, kana da yaƙinin warware Allahnka, to kuskure ne ka yi tsammani kana da Allah, sai ka tafi kan yaƙininka. Abin da ya kamata kenan. Da haka waswasi in ta auri mutum, kamar da na faɗa, ya rabu da waswasin, amma sai ka yi da gaske. Dan shaiɗan ne ke kafa mutum kibiya dan ya hana shi natsuwa. Innaman najwa min ash-shaytan, shaiɗan ne ke yi saboda haifar da bakin ciki a zuciya. Da haka waswasi watsi ake da shi. Na san zaka ce to ai abu ne da ke lazimta mutum ya zai. Eh, idan dai kana da yaƙini, ka riƙe yaƙininka, to duk akai kawo masa suka rabu da shi kawai, ka je kai sallarka. Sannan ka yawaita neman tsarin Ubangiji, a'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Kullum kamar mai ta faɗin wannan saboda neman mafita daga sharrin shaitan. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Allah ya ƙara farantawa.
Wa iyyakum.
Yar uwa ta ce abin da
Sai ta ga jini ya zo mata, ita bata sani ba, azumin ta yayi. Qat'an azumin ta yayi, because ai lokacin da shi jinin ya zo mata, zuciyarta na gine akan cewa ba ta da jini.
Akan azumi take, to wannan za a yi gini da shi. Amma muddin tana da yaƙini a daidai wannan lokaci, saboda tsabar ilimi da take da shi kan yanayin zuwan jininta, ta san a lokacin zai zo, to wajibi ne ta bincika in ya zo a lokacin. Idan babu wannan, ta tafi kawai, azuminta ya yi, illa iyaka kawai shi kenan in ya yi jini ya ɗauke mata ta yi wanka.
نساءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Wa qala al mala'u min qaumi fir'aun, ‘yan majalisar nan na fir'auna su ne mala'u cikin mutanen fir'auna, sai suka ce atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihatak? Ta ilimi suka ce ai shi fir'auna shi ake bautawa, ai zaka bar Musa da tasa jama'ar suke yin ɓanna a ban ƙasa.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
Qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru. Sai Annabi Musa ya gaya wa mutanen shi ista'inu billah, kun ga ku nemi taimakon Allah, shine ista'inu billah, wasbiru, sannan ku yi haƙuri kan sharrin fir'auna da makircinsa. Ku sani innal arda lillahi yurithuha man yasha, ƙasa ai ta Allah ce, yana gadar da ita ƙasar ga wanda yake so cikin bayan shi, wal aqibatu lil muttaqin, kuma kyakkyawan ƙarshe na masu taqwa da tsoron Allah. Na'am.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Qalu udhina min qabli an ta'tiyana wa man ma ji'tana. Suka ce ya kai Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wallahi an cutar da mu tun kafin zuwanka. Kuma haka ne, saboda ƙabilar Banu Isra'il sun sha baƙar wahala a hannun daular Amalika, haka ake kiransu. Saboda shi Fir'auna wato Amaliki ne, sunan ƙabila ce, ana kiransu the Amalekite, the Pharaonic Amalekite dynasty, al-mamlaka al-fir'auniyya al-amaliqiyya. To da haka sai suka samu daman saitara akan Banu Isra'il, sai suka dinga wato gana musu azaba. Abu ne mai sauƙi ka iske gona daga nan Kundila har ta kai masallacin Umar ibn al-Khattab, suna aiki kawai babu biyan komai sai bakar wahala, bautatarwa. To a nan wurin ne Annabi Musa ya taso, aka ce ka ceci waɗannan bayan Allah su fita daga Misra, ƙasar bauta, zuwa ƙasa alkawartattar ƙasa da Yahudawa ke ƙaryar wai su aka ba su wannan ƙasan, suka mamaye yankuna irin su tuddan Golan Heights, wanda abin baƙin ciki Hafizul Asad da ya shugabanci shekara kusan 40, ɗan addinin Alawiyya ko Nusairiya, ya saida ma Isra'ila wannan filin, suka ce mana ɗuma. Dama ya tabbata cewa ba musulmi ba ne waɗanda suke kan wannan aƙida irin tasu. Araftum? Abin Allah ce yana gadar da ita ga wanda yake so cikin bayin shi, kuma kyakkyawan ƙarshe na mu'min da jimawa ba. Allah zai halakar da abokin gabanku, wa yastakhlifakum fil ardi, ya ba ku ainihin maiwa a ban ƙasa, fayanzura kaifa ta'malun, Allah ga ya za ku yi aiki. Kenan idan Allah ya baka istikhilafi, ya baka wato maiwa a bayan ƙasa, to ya jarraba ka ne ya ga ya za ka yi, za ka gode ma ni'imar Allah ko za ka butulce ma ni'imar Allah. Allah, in ka ba mu ni'imar ka, ka sa mu gode ma ni'imar ka, kada mu butulce mata. Aya ta gaba.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص
Ki Fir'auna da mutanen shi bisinin, da shekaru na fatara, wa na dukiya hayayyafa.
Ruwa na sama mai amfani, ƙoshin lafiya, yaɗuwar abinci, hasan arziki, sai su ce lana ya dama mun cancanta, dama namu mun cancanta tun tale-tale haka muke, ba wani abu ne sabo ba, ba wani Allahn da ke da ruwa da tsaki akan haka, lana hadi. To wannan yana maka duk wanda Allah zai koro mai alkhairi ya fara ba kanshi falalar ya zama saboda kai. Kuma zalika ala Allah bi aziz. Saboda haka yani Qur'ani in yi magana kan mutanen jiya, saƙon ma har ga